Fara addu'a muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alkur'ani. Za mu tsunduma a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne, tare da taimakon injiniya Rashida Hassan. Muna muke fatan alheri. To bari mu je da jagoran shirin, cewa da ni Alhaji Abubakar Grambe. Fatan alheri gare ka Manu daga nan zuwa Libya. Ku shiga a cikin YouTube ku rubuta Grambe TV, sannan ku yi mana subscribe, ku dangwala yatsa don lokacin da muka duba sabon shiri to za ku same shi da ɗume-ɗumen sa. Mu ji a labarin yadda zai kaya. Tuma mu za mu ɗorawa a inda muka dakata a yanzu a wannan littafi tare da yadda Ubangiji. Menene yake faruwa? Yanzu zobe ya shiga hannun wa? Hannun David. Shi kenan. Yanzu David shi kuma ya fara kiran waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan tafiya. Ya fara kiran Alhaji Kuku, ya ce gayya ta gama aiki. Alhaji Kuku ya ji daɗi sosai. Sannan shi da kansa David ya kira Alhaji Idrisa Gamzaki, ya ce masa zobe ya shiga hannu. Ya ce yawwa, yanzu kaga shi kenan hankali ya kwanta. Amma kowane daga cikin mu yana cikin ɗarɗar a zamanin da zoben yake hannun wannan yaran. Dan kun ga zoben nan baya da kaidi, duk lokacin da ya tashi magana yi ya kai. Kar a je ya yi magana a wurinsu ya faɗa musu wani sirri. Shine yasa muke ta ƙoƙari wannan zobe ya shiga cikin hannunmu. Ya shiga cikin hannunsu kamar yadda suka buƙata, amma sai dai an duka ko kuma an yi baya ba zani, tunda tuntuni zobe ya yi magana a wurin yara kuma har a wajen ofishin jami'an tsaro, amma dukkansu ba su da wannan tunani, sai dai suna ganin zoben yana da illa ba komi ba, duk lokacin da ya buƙata zai yi magana. Yanzu lokacin nan shikenan, nan da nan Alhaji a Gamzaki ya shirya mitin zama, tunda gobe ne za a haɗuwa irin zaman ga na kuta da kut na Muduka. Shi na Muduka ya rasu, wane ne zai wakilci na Muduka yanzu a inda suke? Akwai Alhaji Kuku ko, sannan akwai sauran manyan mutane waɗanda sunansu bai shigo a cikin littafin ba, amma su ne suka ɗaure ƙarya gindi kuma ana tafiyar da labarin, saboda koda wani abu ya faɗo za su iya warware shi. A zamanin nan shikenan, yanzu da suka zamna da Alhaji Kuku da shi Gamzaki, sannan tare da sauran wasu muƙarrabai manya, ga zobe ya fito, amma ku sani babu Gamzaki a nan, sannan shi kuma wannan matashi wanda aka ce masa Hadi Ɗan Baba baya tare da su. To gobe ne za mu tafiya a wajen aiki, yanzu ga zobe ya samu, yanzu in muka je can sai a mai da magana. A ai labari ya ƙare tunda zobe yana hannun masoyinmu, shine wa? Shine mai suna David. David ya ce kawai ku bar ni da shi. Ito sai dai ka san ba za a iya bar zobe biyu ga mutum ɗaya ba, sai dai shi zoben a mai da magana gare sa kamar yadda ake irin abin da aka ce masa maimaiko na 'yan bori, sai a mai da magana ga dabba ko kuma kaza. Eh, Allah sarki. To wannan ne ake so a yi yanzu ga wannan zobe, sannan a san ina za a sa wannan zobe. A wannan labari ma mu na wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. A lokacin da suka ƙare wannan maganganu sai suka ce to yayi haka. Kaga dai yanzu kai ka kashe wannan kura, yanzu daga yanzu hankalinmu a kwance. Amma ka yi taka tsantsan daga ɓangaren matarka, shin bata fahimci komi daga ɓangaren ka ba da lokacin da kake son wannan zobe? Ita so ta yi mini wani tambaya, amma nan da nan ba da ita, saboda wai ita ya mace ce kamar yadda ya faɗa shi mai suna David. David mai kuɗi ne, kuɗi kuma sosai, matashi mai kuɗi. Allah sarki, ka san ko mutum da kuɗi, sannan fa yanzu ai ba sauƙi. Yanzu a wannan littafi ma wusar namu matan nan tuntuni ta haifu, wadda aka ce mata wa sunan tawa Salma. Allah sarki, Salma ta haifu. A lokacin da ta haifu, mai gidanta ya samu labari, ya yi ƙoƙarin kiran sirikinsa wanda yake uba gare sa mai suna Alhaji Rabi'u. A lokacin nan sai ce ta haifu kuma ta samu ɗa, kuma tana nan lafiya da ita da abin da ta haifa. A lokacin nan sirikinsa ya ji daɗi, nan da na bar ma'aikata ya ɗauki matarsa tare da 'yan tagwayensa a cikin motarsa. Ba su zame ko ina sai asibiti. Zuwansa kawai ya iske yassa da abin da ta haifa.
A lokacin nan shikenan tana murmushi tana dariya. Kun san ya mace, komai zafin da take ji in ta aihu sai ka ganga tana yi ɗanta dariya, ba don komai saboda so da ƙauna. Wannan yana nuna alamu da dama, ko da ga bisani idan ta haifu komai wahalarta sai ka ga tana murmurniya. Ashe soyayyar ɗa da uwa, da a ce ɗa ya santa, da bai kamata ya yi wasa da ita ba. A lokacin nan shikenan ya zo iske yarsa ya ce ƙaƙa, to sannu barka ko Salma. Ta kalli mahaifinta, amma duk da haka tana cikin jin kunya. A lokacin ya ɗauki ɗa ya ce, a ni maimakon a aiko min mata sai aka aiko min ƙato, wannan ai sai mu yi dambe da shi tun yanzu. A lokacin nan sai aka fara dariya. Ita kanta Hajiya Adama ce take cewa Allah shi raya shi, sai suka ce amin. Ya yi masa addu'a sosai shi kakansa wanda aka ce masa Aljirabu. A lokacin nan shikenan ya ce to yanzu hankali ya kwanta ko Masalo? Masalo yana susa kai ya ce a'a ai ba komi. Sai yake cewa to shikenan mu za mu komawa. A lokacin nan shikenan sai ke ce Adama a kula duk abin da ya cancanta, sannan kuma in aka sallame ta a tafi gida da ita. Sai Masalo ke ce a baba, ni ko ina cewa in kawo ta gida. Sai ce ka kawo ta a ina? Ina ne za ka kawo ta a nan? Ka bar ta can kawai. Me yasa za ka kawo ta a gida? A lokacin nan shikenan sai yake cewa ito baba, ni dai ina ganin wala Allah idan aka kawo ta a gidan da dai ina ganin zai yi. A tsakaninsu dai babu wata gaddama. Haka zalika shikenan sai suka haƙura akan wannan batu. Shikenan wannan matashi sai suka fita daga nan. Bayan ya fita shikenan sai sarkinsa ya kama hanya. A cikin wannan labari ma mu na wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, abinda yake faruwa shine a zamanin da yanzu ya tahi shi surukin da shi da matarsa wadda aka ce mata wa sunanta na Firdausu da 'yan tagwayensu, abin jin daɗi da farin ciki wanda suke tare da shi. A zamanin nan shikenan sai yake cewa to kin gani abin farin ciki ko da ya samu yanzu ga shi ni ma na samu jika. A lokacin nan sai take cewa kai dai bari, ba abin da za a cewa face fatan alheri. A lokacin da suka isa a gida, suna nan zaune a gida inda suke ta hira da tunani, shikenan sai ga wayarsa tana kuka. Wa yake kiransa? Shine wanda aka ce masa Zaharaddin. Zaharaddin ne yake kiran sirkinsa. Sai ke cewa baba kuna gida ne? Ina so in gane ku. Sai ke cewa ina gida, babu laifi, me aka yi ne? A lokacin nan shikenan sai Zaharaddin ya ɗauki motarsa, bai zame ko ina ba sai a gidan sirkinsa. Zuwansa da wuya shikenan samu Aljirabu. Ya ce Zaharaddin lafiya? Ya ce baba, mun shigar da rahoto ne a wurin 'yan sanda, kuma 'yan sanda sun kira mu, kuma duk abin da ya kamata mu yi akan wannan zobe mun yi. Sai ce to shikenan, ta haka walakila za ku fita daga cikin wannan badakala, amma idan ba haka ba komai zai iya faruwa. A zamanin nan sai yake cewa i kan baba, sai dai jami'an tsaron za su shiga bincike daga bisani bisa abubuwan da suke faruwa akan wannan tafiya, tunda wannan lamari da mahaifinmu ya shiga ba shi kadai ba ne. Shi yasa shi kan mijin kanwata yake son wannan zobe ne? Dalilin haka ne yasa su jami'an tsaron suka ce ya kamata su mai da hankali a kai don ganin an kawo ƙarshen wannan badakalar da ake cikinta. A lokacin nan shikenan sai yake cewa ito gaskiya ne, in dai ko haka ne ina ganin abin zai ƙare. Sai dai ka san a cikin tsari na duniya na yanzu abubuwa sun yawa waɗanda suke zama ɗamkar ɓata gari a cikin al'umma. A lokacin nan shikenan lokacin da suka kare wannan fira sai ce tashi ka tafiyarka, babu komi, na gode maka ƙwarai da aniya, kuma Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a. A lokacin da ya fita daga nan shikenan sai ya tashi ya bar sirkinsa don kama hanya zuwa a gida. A zamanin da ita kanta wadda aka ce mata Hajiya Adama tana zame tana kula da wannan yarinya wadda take a asibiti wadda kuma ta haifu. Yanzu sai take cewa Allah sarki, kin ga dai yanzu Salma gashi Allah ya baki ɗa, kuma gashi Allah bai sa ba ita Hajiya mu dai ta ga wannan. A lokacin nan shi yarinyar take cewa ke dai bari bari Hajiya, na so a ce na maida mamata a wurin babana, amma sai dai haka bata kasance ba sakamakon cewa ita ga yadda abin ya kasance da ita, abin sam ban ji daɗinsa ba, in ji mai suna Salma.
A wannan labari ma usar mu mutumin ka mai suna Masalo ya taho a gida. Yanzu zawarsa a gida shikenan ya fara nazari da lissafi. Yanzu Masalo lissafin da yake yi shine, ya ne zai yi wannan shagulgula kuma ya kamata yi ne? A lokacin nan shikenan sai yake cewa shi kadai ba tare da wani ya tambaye sa ba, na san yadda zan yi, na san kuma abin da zan yi, insha Allahu zan ba da nawa gudunmuwa gwargwadon hali. Shi dai Masalo shi kadai yake magana ba tare da kowa ya amsa masa ba. Zaraddini ya dawo a gida, ya dawo ya samu matarsa wadda aka ce mata a Sara. Sara take ce masa, ranka ya daɗe mai gida. Ya ce tare da ke. To ina jin ka. Sai yake cewa kina ji na, me kike so in ce miki ne bayan na faɗa miki tuntuni yar uwarki ta haifu? A lokacin nan sai take cewa na sani, amma ya kamata a ce na samu uzininka ko kuma damar tafiya a gurinta. Sai ce meye na neman uzini daga gurina bayan da ke da ita ni a gurina duka ɗaya ne? Ai ina ganin babu wani abu da zaki nema a wurina face in ce miki bismillah. Sai take cewa na gode mai gidana da wannan magana da kai, kuma na ji daɗin ta sosai. Sai yake cewa ito gaskiya ne, amma dai duk da haka ni ma ina cikin farin cikin jin haka. A lokacin nan sai take cewa ashe dai yau abu namu ne dan kura da kallabin kici, akwai shagulgullan biki tattare da mu. Sai yake cewa i ƙwarai kwa, ya kamata ki ruwa ki yi tsaki gwargwadon hali na matsayinki na kanwata, ki gwada mata so da ƙauna, don ba don komai ba saboda ta ji daɗin zama tare da ke. Idan Allah. Sai ta ce in Allah da mai gida, wannan kar ka samu damuwa, zan yi iya ƙoƙari na akan wannan tafiya. A zamanin nan shikenan sai take cewa, yake cewa to na ji daɗin haka kuma na gode sosai. Ta ce meye na godiya mai gida, bayan kuma ni ce ya kamata in gode maka? Sai ke cewa ke dai bari, a duk lokacin da na ganki ina jin daɗi sosai, shi yasa nake farin ciki tare da ke. Sai take cewa yi to yayi kyau, na gode ni ma haka zalika mai gida, Allah ya taimake ka. Sai ce taimake mu mu duka gabaki ɗaya. Yanzu abin da yake faruwa masu sararin a wannan littafi, abin da ya faru da dare, kanwarsa wadda aka ce mata Sara ta kira yayan kanwarsa wadda ake ce ma Tsayyaba ta kira yayanta. Sai take cewa yaya? Ce na'am, ina so in yi magana da kai ta waya. Sai ce to bismillah, ina jinki. Sai ta ce ito lalle fa mun yi magana da mutumin nawa. Ya ce magana ko kuma ba da zobin? Ta ce ai tuntuni abin ya ƙare, gashi nan saƙon zan iso maka, kai ma ka riƙe sa tamkar makami. Nan nan ta aika masa bidiyon da ta yi da ita da mai gidanta na zoben da ta bashi kambacin shaida. A lokacin nan shikenan sai yake cewa to da haka mu yi ƙoƙarin aika sa ga jami'an tsaro. Shi kuma mai suna wanda aka ce masa Zaraddini ya yi ƙoƙarin isar da wannan saƙo inda ya cancanta. Sannan shikenan sai ya zamna inda suka ci gaba da waya da ƙanwarsa. Bayan ɗan wani lokaci sai take ce masa ga alamu dai mai gidana daga yanzu gaba da baƙin ciki da hushin da yake da ni ya ƙare. Shi ce ke dai ki taka tsantsan, har yanzu yana shirye da ya ɗauki wani hukuncin da ya cancanta a kanki, ba don komai ba saboda irin yadda abin ya kasance, irin nacin da ya yi da kuma irin kiwon da kika yi masa yana da alaƙa da cewa wala Allah ko ya fahimci wani abu ko kuma ya fara fushi da ke, saboda ba kasai suke son yin gardama ba ko kuma a yi musu gardama, amma ga shi ta kasance tsakaninki da shi, da haka dole ne irin haka sai an yi hankali. Kar ki yarda ki saki jikinki kan nan zuwa gobe zuwa jibi mu ga abin da Allah zai yi. Nan da ɗan lokaci kaɗan na san zai waiwaye ki ta wannan hanya, amma ki hankali. Ta ce mai gida, ya ce mai gida kuma lalle ki ruɗe. Ta ce wallahi yaya na ji tsoro, abubuwan da kake faɗa ne dukkansu sun tsorata ne, shi yasa kake ganin ina ta yin maganganu daban-daban. Sai ke cewa i kam gaskiya ne, amma dai zan bar ki ki ci gaba da kula da kanki. Ta ce na gode yaya, Allah ya biya. Yanzu lokacin da suka ƙare waya shikenan sai ita mai suna Tsayyaba sai ta zo ta zauna, amma jikinta yana karkarwa. Karkarwa da jikinta yake yi shine ya sanya hankalinta ya sashi kuma ta tsorata. Tsoron nata ya yi ƙarfi sosai, san ba ta jin daɗi bisa yadda take ji a ranta a halin da ya sa ta shiga. Shikenan sai ta fara tambayar kanta, Ko dai in rayu ko in mutu, amma na yi ƙoƙari bisa irin yadda ni wannan gudunmuwa. Ita dai abin da take faɗa kenan a cikin zuciyarta. Mutumin ka mai suna Masalo yana da abokanai a waɗanda abokanan aiki ne. Sai dai a lokacin da abokansu suka ji labarin matarsa ta aihu, wane ne shine mai suna Hadi Ɗan Baba da kuma Kan Kura, sai suka zo yi masa barka. Sai yake ce, a'a, ku ne tafe a nan? Sai suka ce, e, mu ne tafe a nan. Lafiya dai? Suka ce, to, mun zo mu yi maka barka, ka samu ɗa, sai ka ce muna lafiya? A to, ba sai in tambaya ba, mutanen da ba a gani kuma sannan ba ku tahowa a nan, me zai hana in yi muku irin wannan tambaya? Ko gafarce ni. Sai suka ce, i kam, kai ma ka yi kuɗi yanzu ka fara kabrin wuya har da gaya ma mutane magana. Sai ce, i, sai dai kuɗi na ba irin naku ba ne. Suka ce, me? Ya ce, ƙwarai kuwa, na kuɗi zufata ne kuma halaliyata ne, kuma na yi aiki ne, kuma ina aiki ina samun su. Amma duk kuɗin da suka zama irin na banza, to kaga duk wanda ya same su baya ganin kimar kowa. Ni na san darajar mutane da matsayinsu, kuma na san yadda wanga abin ya kasance da ni. A lokacin nan shikenan Kan Kura ce, kai Masalo, karkare na mana hankali, tare muka tashi, dukkan mu abokan juna ne, ko ƙarfin banza na jiki mun fika. Sai ce, to ai ba faɗa ba ne, magana ce ta baki, me ya kawo haka? Sai yake cewa, to da zawa muka barka ka samu karuwa, sai ka fara fito mana da wasu maganganu. A'a, ku ne kuka taba ni, ba don haka ba sai a shekarar dubu ni ba zan ce muku komai ba, amma dai na san ko ba daɗan ba daɗe, wallahi wata rana safiya yi ta kai. Sai ce, me kake nufi haka? In ji mai suna Hadi Ɗan Baba. Sai ce masa, Hadi ya ce, na'am, na so in yi maka, na ta yi maka hannunka, na yi ta jan hankalinka, na yi maka hir, amma baka ji ba saboda kana son duniya. Ita kuma duniya da kake gani, duk wanda ya rungume ta, wallahi wata rana sai ya yi kumya. Sai yake ce masa, Allah sarki, wai me yake damun ka ne kai? Shikenan daga samun aiki, daga samun ɗa, shikenan sai baƙaƙen maganganu. Sai ce, to shikenan, mu yi haƙuri dukkan mu bar wannan magana, yanzu mu tsaya bisa abin da kuka zo dan shi. To shikenan, ina godiya da barkar da kuka yi min, na gode, Allah shi saka muku da alheri. Yaushe ne za a yi sabga ta suna? Eh to, nan dai da ɗan zuwa kwana 2 ne zuwa 3. Suka ce, ka tsaida mana rana ɗaya. Ya ce, haba, ba dai akwai waya ba? Ko da yanzu bani da waya ɗaya daga cikin ku. A to gaskiya ne, saboda ka san lambobinmu na farko ba su ba ne. Eh to, amma lokacin nan sai shi Alhaji Hamma, shi kan sai Kan Kura ce, a'a kai, ka ƙyale sa, ba sai ka ba sa lamba ba, bai san gidansu kowa ba ne, ka bar shi in bai iya faɗa mana ranar suna. To ya haƙuri, rana wata yau ne za a yi wannan sabga. Sai ce, to haka za ka ce muna, to a nan za a yi gida ko can gidan surkinka? Ya ce, i to can za a yi, ba nan ba. A lokacin nan shikenan sun tashi, sai ya raka su, suka zo kowane a wurin ɗirkekiyar motarsa. In shikenan kowa buɗe mota ya shiga. A lokacin nan suka yi bankwana da shi, sun tafi gaba, suka tsaya a wani wuri da wani ɗan rastoran inda ake iya shan 'yan ruwa masu sanyi. Sai shi Hadi yake cewa, a gaskiya Kan Kura akwai matsala. Sai Kan Kura ce, wace matsala? Don Masalo na yi maka barazana shine zaka cewa akwai matsala? To shikenan, ka yarda da barazanarsa, shikenan matsala ta faɗa maka. Mu kan mun rewaye mun kuna kuma ba mu ta da ƙari. Babu wani abin da zai sa ni fargaba a yanzu a cikin wannan tafiya, face in ce maka gaba gaba dai ya fi a koma baya, da haka babu yadda za a yi a dawo da ni a cikin wannan tafiya. Sai yake ce masa, eh kan gaskiya ne, amma dai domin Allah ni ina ganin. Ya ce, kai da Allah kai tsoron ciya gare ka, ni babu ruwana da abin da kake so ka faɗa, face dai ka faɗa min abin da zai amfane mu. Amma idan ka tso ka shiga wani shirmanka, to shikenan ka faɗa ruwa. A zamanin nan shikenan sai ce, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya ce, a to mu yi haƙuri dai mu duka, dan ina ganin abin da kake so ka faɗa tamkar tsoro ne. Kar ka manta fa, a yau ne za mu tafiya a majalisar mu. Idan ka fara sarewa tun daga nan har can aka fahimce ka, to ni dai ba ruwana. Don haka ka san majalisar nan tamu irin yadda take tafiyar da aikinta. A lokacin da ya faɗa masa haka, shikenan sai shiru. Yanzu shi kan mai suna Kan Kura dama mutum ne mai ƙarfin zuciya, kuma yana son faɗin abin da yake so a ransa tun can baya. Mutum ne wanda yake son a rikice in rikicewar ta samu. Amma duk da haka shi wannan matashin abokinsa mai suna Hadi Ɗan Baba ya ji tsoro sosai sakamakon abin da ya faɗa masa. Ku Yi mana haƙuri, ɗazu sautinmu ne ya gudu saboda na'ura ita da kanta ta tafiyanta, amma dai yanzu ta dawo. Gashi kuma lokaci yana hararanmu, amma ina muku fatan alheri, ku yi haƙuri, kuma gashi babu yadda za mu iyawa, bale mu ce muku wannan labari mun ƙare shi. Mun yi iya ƙoƙarinmu na ƙarasa muku wannan labari kwata-kwata kafin azumin watan Ramadan, amma labarin sakamakon badakala da take ciki da tsawonsa ya sa sam labarin ya ƙi ƙarewa. Amma za mu yi muku raskwana a cikin wannan littafi. Labarin dai yadda yake yanzu dai gashi ƙura ta fara kai bango. Ƙurar ta fara kai bango ita ce daidai labari jami'an tsaro sun shiga cikinsa. Kun ga kenan abin ya fara kai walakila inda aka san shi. Sannan a tsarinsu a yau ne za su yi zaman mitin ɗinsu na yadda suke yi su sha jini. Sannan ku sani, matar nan ta ba da zoben nan tun kamar ajiya a cikin tsarin karatun labarin, kuma ta ɗauki wannan bidiyo ta aika ma yayanta, shi kuma ya aika ma jami'an tsaro saboda sun buƙaci haka saboda cikakken labari. Zoben yana hannunsa, kuma wannan zoben za a yi masa wani maimaiko, a yi ƙoƙari a shafe sunan Alhaji na mu duka daga gare sa, sannan a canza masa wani salo, kuma wanda ya shigo sabo a garkama masa shi. Ta haka ne za su ɓoye dukkan wata hanya da shi Alhaji na mu duka ya yi wanda bai sa wa 'ya'yansa su fahimci wani abu. 'Ya'yansa suna tsammanin su masu wannan ƙungiya zoben nan bai yi musu magana ba, amma tuntuni zobe ya faɗa musu labarin komai. Yalla ita yarinyar nan mai suna shin Tsayya ba ya za ta ƙare ne akan wannan zama na gidan mijinta? Lalle fa ga ƙoshi, wai ga kwanan yunwa, ga kuma mutuwa, ga kuma wurin tsira. Ban san yadda za a yi ba. Sannan shi kansa mai suna Zaharaddini yanzu kai yana gidansa da shi da iyalinsa, yana duba yadda zai gina wata sabuwar rayuwa bisa irin dukiyar da mahaifinsa ya bari. Shikenan yanzu kuma a ɓangaren ita mai suna Hajiya Mudai, yanzu kai ta leƙa barzahu kuma an kai ta gidan gaskiya. Daɗa abin da ta tarda ta shuka shine za ta girba. Ni ina ganin walakila abin da za mu iya ɗan faɗa muku kenan, sai dai mu yi haƙuri gaba ɗayan mu duka. Mu yi haƙuri akan wannan littafi, sai mu ce muku sai wani jiko idan fa Allah ya yi. A madadin duka abokan aikin da suka dafa muna da ni shirya na gabatar nake muku fatan alheri. A nan zan ce muku gaba gaba wanda ya fi a kuma baya zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari. Mu zama lafiya ko ɗebo da zafi baki ne.